الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من حلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده, وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin daren Talata, wanda ya daidai da 15 da wata na Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 16 da watan 12 watan Disamba miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun fitaccen littafin al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kace Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi na Shamsuddin Abi Bakr Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a cikin wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda kuma wannan shine darasi na 62 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Muna nan a cikin bayanin da Mali yake muna cewa uquba, mummunan tasiri da sabon Allah yake jayo wa ɗan annabi Adam, wanda satin da ya gabata mun karanta na 34 kenan ko, cewa sabon Allah subhanahu wata'ala yana jayo mutuwar zuciya, kuma yana sa zuciya ta kasa karsashi zuwa ga abin da Allah yake ƙauna yake da buƙata. Har ma muka yi bayanin cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare sa da ababe guda takwas. Annabin Allah yana roƙon Allah ya kare sa da alhamu, damuwa, shi ne tuna duk abin da ya gabata da zai sanya ka cikin damuwa, da kuma alhaznu, damuwa za ta fuskance ka nan gaba, da kuma al'ajazu, kasawa, da kuma kasala, da ragwanci, da rewa, da kuma yaunin bashi, da kuma shine makiya su galaba akan ka, mazaje su taushe ka a rayuwa. To Allah subhanahu wataala ya kare mu da wa'annan ababen gaba ɗaya bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay. Ma da cewa min uqubatiha na 35 kenan ko, na daga cikin mummunan tasirin sabon Allah subhanahu wataala annaha tuzilu ni'ami, cewa sabon Allah yana gusar da ni'ima. Sabon Allah yana gusar da daular da Allah ya daulantar dan annabi Adam ita. Sabon Allah subhanahu wata'ala yana sanya ubangiji ya canzawa watan dan annabi Adam ni'ima da Allah ya masa a rayuwa. Ba shakka kuma wannan wato hillul niqam kuma yana jayo musibu, yana saukar da musibu. Sabon Allah yana jayo dan annabi Adam ya shiga cikin musiba ta rayuwa. Ubangiji ya kare mu. Malace fa ma zalat anil abdi ni'matun illa bi dhanbin, ba wata ni'ima da Allah ya wa dan annabi Adam kuma wannan ni'imar kaga ta gushe face abin da ya jayo gushewarta sabon Allah ne. Karsashi cikin al'umma da farin jini da soyuwar mutane ni'ima ce.
Idan mutum yana saba ma Allah, sai ya zamanto yana aikata wannan abubuwan, sai wannan ni'ima ta tafi. Haka lahiya ni'ima ce. Haka Allah ya baka tsayuwa akan yin ibada ni'ima ce. Allah ya azurta ka da mace nagartacciya ni'ima ce. Allah ya baka diya nagartattu masu maka da'a ni'ima ce. Idan ka saɓi Allah subhanahu wataala, sai Allah ya san yaran su fandare, sai zaman to ba sa jin maganar ka. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya maka azaba, ya tafiyar da ni'imar da shi Allah subhanahu wataala ya yi maka. Ina fatar mun fahimta. To da haka sabon Allah yana tafiyar da abun nan, yana tafiyar da jin daɗi na rayuwa da dukkan wata nema da Allah ya yi wa ɗan annabi Adam. Wala hallat bihi niqmatun illa bi dhanbin, kuma abin nan musiba ba ta taba abu kuwa ba ko azaba bai taba jubgo wa ɗan annabi Adam ba face dalilin sabon Allah. Sabon Allah shi ke jayo Allah ya azabtar da mutum, Allah ya tara masa musibu kala-kala, sai ya rasa inda za yi a rayuwa. Kama kala Ali ibn Abi Talib, kama da Ali dan Abi Talib Allah ya ƙara masa yarda ya faɗa, yace ma nazalallahu bala'un illa bi dhanbin, Allah bai tausakar da bala'i ba a duniya face dalilin sabon Allah subhanahu wataala. A duk lokacin ga bala'i ya tinkari al'umma, dalilin sabkar wannan abun shine sabon Allah subhanahu wataala. Yace wala rufi'a illa bi tauba, kuma Allah bai taba doke mutane ba wata musiba da jarabawa da bala'i da musiba face sai ta hanyar tuba. In aka tuma Allah, sai Allah ya doke jarabawar. Wa qad qala, sai ya buga misali, ya buga hujja da ayar alqur'ani. Allah ya ce wa qad qala ta'ala, ce Allah yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiba na jarrabawa a duniya, Ubangiji cewa yake cewa fa bima kasabat aydikum, sakamakon abin da hannayenku suka aiwatar da. Duk abin da kaga ya same ka na jarrabawa, Allah ce fa bima kasabat aydikum, dalilin abin da ka aiwatar ne. Sai ce wa ya'fu an kathir, Ubangiji yana rangwanta da yawa cikin laifukan da muke yi. Da Allah yana kama dan annabi Adam da duk laifi in kai Allah ya maka hukuma akan sa, to da ba wanda zai saura a duniya. Da Allah zai kama duk laifi in kai Allah ya kama ka da azaba, to ba za ka iya jurewa ba. Amma wasu abubuwan Allah ya yi maka yake wa ya'fu an kathir, wasu ababen Allah yana yafewa, Allah ya yafe muna. Da ka ba shakka jama'a, sabon Allah yana tafiyar da ni'imomin da Allah ya wa dan annabi Adam. Ku dibi alqur'ani mai girma, Allah yana ba da labari ce laqad kana li sab'in fi masakinihim aya. A wata ruwayar fi masakinihim aya, a ruwayar Hafs laqad kana li sab'in fi maskanihim aya, jannatani ay yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, sace balalatun tayyiba wa rabbun ghafur. Fa'aradu فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتي ذواتا أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا فهل نجازي إلا الكفور. Mutanen Saba'i ne Allah ya ba da labari su a Qur'ani mai girma. Allah ce kai laqad kana li sab'in fi masakinihim aya, ko fi maskanihim aya. Ba shakka akwai abun lura da abun wa'azi a cikin mutanen garin Saba. Allah ce jannatani an yaminin wa shimal, gonaki guda biyu ne. Gonaki guda biyu muka nimtar da su dama da hagunsu. Suna cika noma aiki, kasan ba abun da ke ka kuɗi kamar noma. Eh, ba abun da ke ka kuɗi. Duk duniya in ana son ci gaba, babban abun da yake kawo ci gaba a duniya zaman to kun fice abincin cikin ku. Daga lokacin da ka ƙasa ba ta iya riƙe kanta da abinci, to tana cikin tashin hankali. Lokacin da shin ta so ta ci gaba a duniya bayan juyin juyi hali da ya gabata da juyin mulkin mallaka da aka yi, sai suka riƙe dukkanin ma'aikacin nan gwamnati. Kowa ya sauka daga mukaminsa aka koma gona. Shugaban ƙasa gona, prime minister gona, assembly gona, kowa gona, jami'a duk ɗaliban naka liƙe a koma gona. Saboda in ba iya riƙe ciki ba, in mutum bai riƙe cikinsa ba, to an samu matsala. Daga lokacin ko bila kake kaga baka iya riƙe cikinka, to wallahi ka sake sana'a.
An samu matsala. Da mutum bai fi ƙarfin cikin shi ba, akwai matsala fa. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ya ce jannatani ayyaminin wa shimal, gonaki ne guda biyu, daman su da hagun su. Sai Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin ubangiji ku, taskar Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Allah subhanahu wataala. Washkuru lahu, kuma ku gode wa Allah, ku yi wa Allah godiya. In an ci a gode wa Allah. Sai ce baladatun tayyiba, gari ne wannan gari mai daɗaɗɗe ne, mai kyawo ne. Sai ce ka wa rabbul ghafur, kuma ga ubangiji mai yawaita gafara, mai gafarta zunubai da wanda ya tuba masa. Sai ce fa'aradu, Allah ce sai suka kauda kai game da godiya wa Allah subhanahu wataala da yin imani da Allah da bin manzannin Allah. Sai Allah ya musu uquba, fa baddalnahum bi jannatayhim jannatay zawata ukulin khamatin wa atlin wa shay'in min sidrin qalil. Sai Allah ya canza musu daga abinci suke ci na 'ya'yan itace masu daɗi, wa'annan gonaki sai Allah ya canza musu su, aka kawo musu watan tabki wanda yake fakakke, wanda baya gudana. Sai zamanto kuma abinda ƙasar take fitarwa, da ana samun ɗiyan itace masu abun nan, masu daɗi na ni'ima, masu gina jiki, masu vitamin. Sai Allah ya canza musu da kuma wasu abinci, sai zamanto abinci da suke ci kawai mai ɗaci ne, abinci mai abu kaya masu yami irin su goriba da kuma magariya. Aka tarbe su da magariya da goriba. Sai Allah ke cewa wannan fa zalika jazainahum bima kafaru, sakamakon butulcewa Allah subhanahu wataala da aka yi. Daga lokacin da mutum ya butulcewa Allah, to ba shakka sai Allah ya kuntata masa a rayuwa. Wala Allah ya kasa gano ta wuce hanya, ba dole ba sai an ga jikinka ya faɗa maka, a'a, ko kuma a ga mutum na cikin duke sai ce ai ba abin da ya rage masa, a'a. Wallahi alazim zaka ga mutum yana ta saban Allah da tawa Allah iskanci, Allah ya kale sa, Allah ya sanya matarsa a gida tana masa azaba. Sai a jarabe shi da fitanan mace, gata da musibar bila'i, kuma sai Allah ya sa masa su ya ɗauko son duniya ya sanya masa, sai ji duk in babu ta baya iya rayuwa. Wannan ba jarabawa bace? A gida a waje kana ganin sa yana jin daɗi, shi kuma a cikin ya san wahalar da yake sha. To shi hanyoyin yi Allah ya dan annabi Adam azaba da uba suna da yawa. Kai ka san Allah ya hana ka jin daɗin zaman aure, shi kada musiba ce. Sakamakon sabon Allah sai Allah ya hana ka jin daɗin iyalinka. Bal ma akwai wanda fa saboda dalilin sabon Allah sai Allah ya jarrabe su, in ya tashi auro sai ya auro yar jamu tsayi, tana gidansa kuma tana soyayya da tana da wasu samari waje, kuma ya sani ba abin da ya iya yi, ya san abin da take yi amma ba abin da ya iya yi. Wallahi Allah ne yake masa hukuba. Sabon Allah ne ya tafi yadda watan jin daɗin rayuwa. Abinci ba ta dafa masa, sai dai yar aiki ta dafa. Natan da ka hurrima alaihi, an haranta masa ci. Kwanciyar aure kuma sai in ta ga dama. Akwai wanda ba sai shekara rabe da shi rabu da gana da iyalinsa shekara guda. Wanda ba azaba Allah ya masa ba, azaba ce wannan. Kuma sai Allah ya ɗauko rashin lafiya na gashi da matsananciyar shawa, yana son mace, kusantar mace, kuma sai Allah ya sanya baya amfanin komi. Sabon Allah duk yana jawo wannan ababe. Shi yasa ku ga mutane cikin riguna, ku je kai ku bar su. Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri. Malaka cewa qala ta'ala, Allah yana cewa zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yadda al'amarin Allah yake, Allah bai zamanto mai canza wata ni'ima da Allah yawa dan annabi Adam ko su mutane ba, sai su suka canza wa kawunansu. In kaga Allah ya ni'imtar da kai da wata ni'ima, to in kana son wannan ni'imar ka daina ganin ta ko, to ka dinga sabon Allah subhanahu wataala. Kana canza sha'aninka, to shi ma sai Allah ya canza. Wa inutum udna, kana bijirewa Allah, sai Allah ya jarrabo, sai wannan abu sai Allah ya jarrabe ka da shi. Akwai wanda za a jarrabe shi, sai Allah ya bashi dukiya mai tafita hankali, shi kansa in ka tambaye sai me yake yi, ya zai bai sani ba, amma kuma sai Allah ya hana mai more ta. Wallahi sai Allah ya hana masa. Wallahi, wallahi wannan azaba ce, a ce kai da kuɗinka ka tara, ka tara, amma baka iya ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau. Sai ka gashi da ana kiran sa mai kuɗi, amma wallahi kaga rigarsa sai kai tsammanin dan dako ne.
Wannan ba azaba bace? Gidansa abinci mai kyau, sai Allah ya haramta, sai ya zama da kullum bakar miya kuka kawai ake tasha. Duk ya tsuwa da mata da shan miyan kuka wallahi. Ba wani abincin da kike da ake ci. Wannan nau'i ne na azaba. Eh, Allah ya sa mu wanye lafiya. To Allah bai canza wa dan annabi Adam ni'ima da Allah ya masa sai in shi ya canza da'a da yake wa Allah subhanahu wataala. Sai ya ce wa anna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne kuma wato duk abin da muke Allah yana jin mu, sannan kuma alimun ya san abin da muke aiwatarwa. Fa akhbara Allah ta'ala, malaci a nan kun ga Allah ya ba da labari annahu la yughayyiru ni'amahu, cewa Allah baya canza ni'imominsa allati an'ama biha ala ahadin, wanda yau mutun, hatta yakuna huwa alladhi yughayyiru ma bi nafsihi, har sai in shi ya sauya wa rayuwarsa. In Allah ya baka, to Allah ya baka ne, kai kake tabbatar da abun ku kuma ka gusar da shi. Eh, kai kake tabbatar da shi ku kuma ka gusar da wannan abin. Sai ce fayughayyiru ta'atullahi bi ma'siyatihi, sai ya canza daga yawan Allah da'a zuwa sabonsa, wa shukruhu bi kufrihi, ya canza godiyar Allah ta hanyar butulcewa Allah. Abinda kamata yayi wa Allah godiya, ya haihu ko ya yi aure ko ya samu wani ƙarin wani abu, sai ga barewa Allah godiyar mai, sai a zo a tashi ayi abin da yake sabon Allah subhanahu wataala. Wa asbab ridahu bi asbab sukhtihi, sai kuma ya canza duk abin da yake jawo yardar Allah ya bar sa zuwa da abin da yake jawo shin Allah subhanahu wataala. To fa idza ghayyara, in mutun ya canza haka daga da'a wa Allah zuwa sabon Allah, daga godiya wa Allah zuwa butulcewa Allah, daga abin da ke jayo yardar Allah zuwa ga abin da ke jayo hushin Allah, to ghayyara alaihi jaza'an wifaqa, sai Allah ya canza masa sakamakon daidai da abin da ya aiwatar. Sakamakon abin da ka aikatar sai Allah ya canza maka. Kana canzawa nemar da Allah, sai shi ma sai Allah ya canza, sai a je sai inverse, sai a juya maka al'amari. Yake cewa wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, shi kuma Allah bai zamanto mai zaluntar bayinsa ba. Allah baya zalunci, Allah bai taba zaluntar bayinsa ba. Jama'a, mun fahimci wannan kadiyar da haka mu roƙon Allah ya tsare mu daga sabon Allah subhanahu wataala. Sabon Allah yana jayo Allah subhanahu wataala ya canza wa dan annabi Adam a rayuwa kware da gaske. Kai ta'ammalin alqur'ani mai girma, duk wata al'umma da Allah ya halakar in ka ganta, to tabbas in kaga Allah ya halakar da ita, sabon Allah ne ta runguma. Me Allah yake ta watilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim. Abata nake wannan a cikin suratul Isra'i. Ubangiji ya cewa al-Isra'i, wannan al-Isra'i take zuwa gab ƙarshen shahi wannan safar. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. سيتمي كما غبا ina ramu وإذا وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Nan nake so in kawo. Allah ce da yawa daga cikin alƙaryoyi ahlakanahum, mun halakar da su bayan mutuwar annabi Nuh. Dalili bi dhunubihim, sabon Allah suka yi. Da an yi sabon Allah sai Allah ya halakar. Dama in Allah an kai malamai suka yi wa'azi ba ji ba, to sai Allah ya zo ya nashi wa'azin, shine halakar da al'umma. Allah ya kare mu. Malai yake cewa fa in ghayyara al-ma'siyata bit-ta'a ghayyara Allah alayhi al-uqubata bil afiya. Idan mutun ya canza kuma daga sabon Allah, yana sabon Allah subhanahu wata'ala, sai kuma ya bari ya koma da'a wa Allah, to shi ma sai Allah ya canza masa, ghayyara Allah alaihi al-uqubata bil afiya. Abinda Allah yake masa na azaba, sai Allah ya matsanya masa, sai kuma al-afiya, waraka daga dukkanin wani tashi hankali na rayuwa. Kaduwa duk mutum da kasan yana sabon Allah, yayi fice a wajen yi wa Allah tsigiranci, in ya tuba ya bari, za ga Allah zai sanya mutum na farko, za a sanya masa soyayyar bayan Allah, za ga mutane na son shi. Yanzu ka duba, idan mutum yayi, a ce maka misalin wanda ya kiristanci ya bari, ku doka masu zagwara suke zawa suna aiki, sai mutum ya musulunta, Dan Allah ka duba ka ga irin yadda al'amarin yake kasancewa in mutum ya karɓi kalmar shahada. Shi kake kamar ka rungume sa ko? Za ga da yana sabon Allah ne, yana wani addini daban, yanzu ya shigo cikin kaga kowa yana son shi. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Duk lokacin kake sabon Allah, to kana rasa mutane, kana rasa mutane a tare da kai. Shi yasa 'yan siyasa, in kuna son ku samu jama'a, to a dawo abi Allah tsantsa. A riƙe azumi Litinin da Alhamis, qiyamul layl, karatun Alqur'ani, zuwa wajen majalisun nan karatu. Da iko Allah zaka ga yo ana farfaganda 'yan siyasa su suka ga zaka suna rabar malamai, sai ga ya tsaya ayi yayi hoto da malam, ba wai ba dan ya fidda wa malam sunan ba, sai dan malam ya fidda mai suna. Haka ne, sai dan malam ya fidda masa suna. Eh, sai ayo ayo yana ma zuwa wajen malam, yana zuwa majalisun karatu. Wani lokaci za ga ma har hasko su ake a wajen karatu, sun zo sun zauna, za ga ana hasko su. Ai siyasa ake yi. Wannan siyasar ta yi da za a labe da addinin Allah ta yi. Allah ya samu wanye lafiya. Mala yake cewa to sai Allah ya masanya masa daga uquba zuwa ga afiya, zuwa ga waraka. Wa dhulla bil izz, da yana kaskantacce, walakantacce, dan tasha, sai kuma Allah ya masanya ya dawo mutum ya zama to mabuwa, ya kai sa masha Allah suke fada a ci. Kaga shi babban mutum, abun girmamawa, abun girmamawa, abun a daraja ta cikin al'umma. Jin tsoron Allah da bin Allah yana sa ka zama to mutum mai kima a cikin al'umma, ko da ko baka da kodala, ko da baka da karatu, ko da baka da karatu, ko da baka da kodala, ko da baka da mulki, in har zaka ji tsoron Allah, wallahi alazim sai an girmama ka. Wannan sunna ce ta Allah. In ka riƙe Allah subhanahu wataala, ka ji tsoron Allah, ka bi Allah, to sai Allah ya sanya maka izza. Ya Allah ya faɗa, ya qulna la irja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minina. Duk mutum mai imani akwai izza tare da shi. Ya sani ko bai sani ba? Eh, ya sani ko bai sani ba. Allah ya samu wani lafiya. Malai yake cewa wa qala ta'ala, Allah yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canzawa mutane har sai suka canza abin da ke hannayensu. Ubai subhanahu wataala baya canza ni'imar da yawa al'umma matuƙar ba su ba ne suka canza daga abin da Allah subhanahu wataala ya musu. Idan suka canza, sai Allah ya canza musu ni'imar da shi Allah ya musu a rayuwa. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Idan Allah ya nufi mutane da wani rashin lafiya da jarrabawa da musiba, babu wanda yake iya watan mayar da ita. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya azabtar da mutum ko ta al'umma, to babu wani mutum da ya isa ya kare ta daga wannan azabar. Wa ma lahum min dunihi min wal, kuma ba sa da wani majibincin da zai jibinci lamurran su wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba ne. Almuhim jama'a, Allah subhanahu wata'ala da'a gare sa yana dawwamar da ni'ima, sannan kuma sabon Allah subhanahu wata'ala yana jayo asara da kuma watan musibu kala-kala. Allah ya kare mu. Ubangiji yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Wannan ayar wallahi alazim akwai darasi a cikin ta, kuma akwai abin da ya kamata mu duka. Jama'a, ko wannan mai duba cikin irin aikin da kake na alkhairi, daga lokacin da kaga wannan aikin alkhairin ya tsanke ya tsaya, to ka tsaya ka tambaye kanka, Allah ya baka damar ta kai wannan ayyukan, sai in kai da ka kasa yin su. Wala Allah akwai abun da kawa Allah subhanahu wataala sai ya hana maka wannan abun. Daga duk lokacin da mutum kaga kana yin wani abu na alkhairi a rayuwa, ko kaga wannan abun ya ki ci gaba, kamar ka ki dora sa ka bari. Yanzu misali, bari ina ba da misali, sai a waye gari kana zuwa karatu, kana halarta zuwa karatu, sai kuma ka bari. To ka tambaye kanka, akwai abun da ya faru da kai, akwai abun da ka shiga ciki, wata sana'a da ka shiga, wani aikin da ka shiga wanda Allah bai so a ciki. Saboda duk abin da za a ce maka in ka zo ka zauna, mala'iku za su dinga maka addu'a, za a dinga maka salati, suna nema maka gafarar Allah da tawfiƙin Allah a rayuwa. Sannan kuma duk zaman da za ka yi har ka tashi ana rubuta maka lada, kuma sai kaga wannan abun ya yi wuya gare ka, kai ka san akwai buƙatar ka dubi kanka. Me yasa ba ma muhasabar kawunan? Ai baban Abdullahi yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu ba.
Me ake cewa hisabi? Ka dinga kanka hisabi, shine kaga shin aikin da kake na alkhairi wanne ya cigaba, wanne ya tsaya, aikin sharri wanne ya cigaba, wanne ya tsaya, shine hisabi wa kanka. To ina yin da ina aiki da ina karanta duk kullun zan karanta safaha guda, yanzu ta gagare. Ka taba tambayar kanka me sanya ba karanta na safa? Yau ai kamar dan kasuwa ne, idan kana kasuwanci kuɗi na shiga, sai a ce kullun kana samun ribar jika 100, sai kuma aka waye gari jika 40 ke shiga. Duk dan kasuwa nagartacce zai zo na ya tunani, to me matsalar? Ta yi kayan da ake nema ne babu, me kamata kai sai ka kawo su. Haka ne? Wannan abun wallahi ne zahiri a rayuwa. To haka kuma duk abun da kaga kana wa Allah wanda Allah yake so, kuma sai kaga wannan abun Allah ya dakatar da kai, kuma kana cika cigaba da numfashi a rayuwa, to akwai buƙatar ka tambaye kanka me yasa dalili akai. To abun da ke kawo wannan abu shine sabon Allah. To kuma in kana son wannan abun ya gushe maka, manzon Allah ya ba mutune hawa magani, shine yawaita istighfari a wuri, yawaita yin istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ka zamanto kana astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kun ga rayuwar nan ta yi kai ba Allah laifi baka ma san ko kai ba. Eh, kai baka gano ko laihi ne. Kai gun Allah laihi ne, amma kai baka ɗauke shi laihi ba. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Kai abun ka ba wani abu ba, amma gun Allah abu ne mai girma. To amma in kai istighfari, to sai Allah ya gafarta, kuma sai Allah ya taimake ka akai. Zaka sai kaga mutun ya share sati bai samu sallar subahin ba. Kuma da yana fayi ba cika ko su, akwai wanda ba sa yin su, akwai wanda ba sa yi. Shi akwai wanda ma shi sallar subahin daga azumi sai azumi na. Kuma wallahi akwai bayan Allah ne ga sun rasa sallar subahin, to sai abun da aka yi, sai abun da Allah ya yi. To sai kaga kana da ƙoƙarin zuwa, kuma sai kaga an waye gari ka abun, akwai abun da kawa Allah, akwai wani abu da ka taka wanda Allah bai buƙata. Allah ya rufa mana asiri. Malai yake cewa wa fi ba'd al-athar al-ilahiyya, ya zo cikin wasu labarai da ake danganawa da Allah subhanahu wataala, anir rabbi tabaraka wataala, daga ubangiji mai girma ɗaukaka, annahu qala, shi Allah yana cewa: wa izzati wa jalali, ina rantsuwa da girma na kuma da ɗaukaka ta, la yakunu abdun min ibadi ala ma uhibbu thumma yantaqilu anhu ila ma akrahu illan taqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrahu. Allah ya ce wa izzati, ina rantsuwa da girma na, wa jalali, da kuma ɗaukaka ta, bawana ba zai gushe ba, bawa daga cikin bayuna ba zai bar abin da nake so ba zuwa abin da bana so, ya bar abin da ni Allah nake so yana yin sa, ya bar sa ta zuwa abin da ni Allah bana so, face sai na juyar da shi daga abin da ke so zuwa ga abin da baya so. Abin da baka son a rayuwar, to sai Allah ya hada ka da shi. Amma idan ka zamanto ka bi Allah, to sai Allah ya tabbatar da kai abin da kake fata a rayuwa. Ba wanda yake kansa fatan sharri ya wahala a duniya, babu shi. Ko mahaukaci bai makansa fatan sharri. To sai Allah ya tada mutum da jarabobi na rayuwa. Yace wala yakunu abdun min ibadi, bawa daga cikin bayina ba zai zamanto ba alama akrahu, akan abin da nake kyamata, fayantaqilu anhu, kuma ya barsa, ila ma uhibbu, zuwa ga abin da nake so, illa taqaltu lahu mimma yakrahu ila ma yuhibbu, sai na juyar da shi daga abin da yake baya so zuwa ga abin da yake so, ya zamanto ya bar abin da yake kyama zuwa ga abin da yake so na rayuwa. Ma'ana dai bin Allah subhanahu wataala yana dawwamar da dan annabi Adam akan mi akan ni'ima ta rayuwa. Sanan saban Allah yana jayo Allah ya hada mutum da abin da baya so kuma baya fata a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai malai yake cewa wannan hadisin mu jama'a bai tabbata ba, bai tabbata ba. An dinga tashi da Allah ma bai tabbata ba. Wa qad ahsana alqa'il, haqiqa wanda ya fada yana ce ya kyautata, wanda ya faɗi wannan kalaman yana ya kyautata. Wanda mawaki ne wanda Ibn Asakir yake cewa Abdul Aziz, afwan, Umar bin Abdul Aziz yana yawaita maimaita wa'annan abiyatin, musamman ma baitin farko, cewa idza kunta fi ni'matin far'aha fa inna adh-dhunuba tuzilu an-ni'am wa hutta bi ta'ati rabbil ibad fa rabbul ibad sari'un niqam wa iyyaka wadh-dhulmu mahma istata'ت fa dhulmu al-ibad shadidul wakham safir biqalbika bayna al-wara Litabsir athara man qad zalam, fatilka masakinuhum ba'dahum shuhudun alaihim wala tattahim, wama kana shay'un alaihim adar min adh-dhulmi wa huwa alladhi qad qasam, fakam taraku min jinanin wa min qusurin wa ukhra alaihim atam, صلوا بالجحيم وفات النعيم وكان الذي نالهم كالحلم. Wannan abiyatin akwai karatu kware da gaske a cikin su, jama'a. Daga cikin abu suke karantawa yake cewa idza kunta fi ni'matin far'aha, idan Allah ya maka wata ni'ima, kana cikin wata walwala ta rayuwa. Kusan ni har yanzu mutane na ba da mamaki ko har yanzu al'umma bata gano me ake cewa ni'ima ba. Al'umma sun ɗauki kawai wani ni'ima shine kawai kacen gida, babbar mota, ka tara mata huɗu, shine ni'ima, kuma ga kuɗi ƙasa. Wannan ba shi kai wani ni'ima. Wani yana cikin katan gidan, amma wallahi aljini su hana mai zama lahiya. Kai kana ganin kuma shi ne ni'imar. Ai malam, ba mafi girman ni'ima kamar Allah shi ka mai da'a gare sa. Abinda Allah yake so kake, abin da Allah yake so kake bari. Wannan ba karaman ni'ima bace. To kuma ni'imomi na rayuwa suna da yawa. Wannan ba shakka ni'imomi ne. Mutum ya samu hadisi ne ingantacce ai kuma Annabi sallallahu cewa arba'un minas sa'adati ko wa arba'un minash shaqawa. Abu guda huɗu suna cikin mafi jin daɗin rayuwar duniya. Har ma wata ruwaya cewa arba'un man wajadahunna fala yubali bima fatahu shay'un min ad-dunya. Duk wanda ya samu abu guda huɗu, to kada ya damu da duk abin da ya rasa na rayuwa. In Allah ya baka abu guda huɗu, to kakka damu da duk abin da ka rasa na duniya. Na farin, Allah ya baka almar'atu salihah, mace ta gari. Mace ta gari tace babban jari da Allah yake ba mutum, jarin zaman duniya gaba ɗaya. In kai ratekinta, in mutum yayi ratekin mace ta gari ko, to fakabbiru alaihi arba'an liwafatihi, kuma kabbara huɗu dan ya jima da mutuwa. Eh, ya jima da mutuwa, matacce ne. In mutum ya rasa mace ta gari, malam, wallahi ibadan ma ba za ka yi da kyawu ba. Wai jama'a, ko kun san akwai matan da suke za su azumin nafila? Kaga mutum matar shi ta tara shi cikin dare, ta shi ka gana da ubangijinka. Ai wannan fahani an biha jama'a, da Allah ba abin nan ba. Ka zo ka tada yaranka a gida, an dawo ana musu ar-rahman allama al-qur'an, khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Wannan ba karamar sa'a bace. Gata da yawan kwalliya, kuma ga iya girki ta iya, kuma ga addini. Ma ajmal ad-dunya wa ma ajmal ad-din wa ad-dunya idha ijtama'at. Me kai daɗin Allah ya baka ga duniya kuma ga addini, ga ta tawaye kuma ga addini. Ba abin da kai wannan. Shi yasa duk wanda zai roƙon Allah, ni ba na ba matasa shawarawa, in mutum zai aure, kakkai saurin aure, kai shekara kana istikhara. Wallahi kai shekara kana istikhara, malam. Sau ta yawa. Kusan dalili, kusan dalili, saboda yanzu matan sun gano cewa fa ko duk lalacewar namiji, to ya bi so ta gari shi ma. Shi yasa sai ana arowa, sai suna aro, sai kana ga, sai ga wata fata shiga islami. Wallahi alazim, akwai ƴan matan da suna shiga islamiya ba dan Allah ba ne, dan dai kawai a ga su da ilfa kin gana suna zuwa islamiya ne kawai. Bukatar fa kenan, buƙatar kenan kawai. Kaga in kai rashin sa'a ka ɗauka ce ai tana zuwa islamiyya, to daman ba da far aka shiga ba, sai ka je ka auro kuma ta ka samu kaya a hannu. Allah ya rufa mana asiri. Haka abu na farin almar'atu salihah. Abu na biyu albaitul wasi, Allah ya baka gidan kanka yalwatacce. Kaka da gida yalwatacce, malam. Ai kaga gidan haya musiba ce. Allah ya hore ma duk wanda ke cikin gidan haya ya nasa na kansa. Ba ka gane haya musiba ce sai in ka zo ƙarshen wata baka da kodala. Wallahi, wallahi ladin kuma baka da hanyar samo su. Ai mutum yana da albashi, yana da dama dama, ko an yi retar kin biya da zaka biya, to kuma sai zaman to baka da ƙarshen, baka da madogarar su. Kuma baka gane akwai musiba sai ku haɗu ku tara cikin gida ko ku 10. Wallahi akwai musiba ba, malam. To gidan kanka yalwatacce, gida yalwatacce, kai gida in dai mai faɗi ne, ko ba naka ba ne akwai daɗi, malam. Ko ba naka ba ne akwai daɗi. A so akwai ga a ce misalin ga hurin muraja, in ana buƙatar muraja'a da wani lilon ka a sama kana kallon mutane kana muraja'a, ai wannan yayi. Eh, nan ƙasa kuma ga ƙwari kala kala kana kallo, in ka taso da sai ga cawa nan ko ina, In kana buƙatar ka dan motsa jiki, ba sai ka je stadium, ka je bakin abuge ka, cikin gida zaka motsa jikinka. Ai wannan yayi malam. Ka motsa jiki kai sai ka motsa jiki kai da matar ka ma sai ayi FAT kan cikin gida, ba san ko ana yi ba. Hey, wannan jin da Allah bai ba. Ga kai da matar ka ta saka mayo, kai da mayo kun zo kuna dan motsa jiki, waye haranta? Ba wanda aka haranta wannan. Eh, ba inda aka haranta, ba wanda ya san kai. Abu na biyu kenan ko abu na uku, wal markabul hani, Allah ya baka abun hawa lahiyayye. In ka gaza a san ka gaza. Ba kana gaza ya ƙi tuwa fa, akwai matsala, ya akwai matsala. Abun hawa lafiyayye wanda in ta tashi duk da zaka je zaka iya fita. Eh, Allah ya hore ba kowa abu na halali kuma mai kyawu. Abu na ƙarshe shine kuma Allah ya baka makoci mutumin kirki. Kun ga wannan duka waɗannan abun guda da aka ambata malam, abu ne wanda mutum kowa ya neme su. Wani bawon Allah ya sa gidansa kasuwa, hali ya tunzira sa sanya gidansa kasuwa. In ka zo sayan gidansa ya ce to zan sayar maka gidana, misalin sai ce gidana miliyan 10 ne, amma gidan makoci na miliyan 20. Kenan miliyan nawa zaka bashi? 30. Kuma banta ni nawa gidan ya ce miliyan 10 ne, amma gidan makoci na sai ka ba da miliyan 20 in baka shi. Sai aka tambaye shi, wanda ba a gane ba wannan, kai gidanka kake da mulki a kansa, baka da mulki a makocinka. Sai ce eh, ya ce saboda makoci na mutumin kirki ne. Eh, mutum ne nagartacce, ya san zamantakewar tare, in ban da zai iya taimaka min, kaga yanzu zan rabu da shi in kuwa wani wurin ba saboda za a haɗuwa da shi ba, to gwara a yi ciniki har da shi sai da baka, saboda na san duk abin da zan samu kai ma za ka same shi. Sai makwacin ya ji labarin cewa fa ga abin da yake faɗa a kai, sai ya kira shi ya ce wane, na ji abin da ke faruwa. Ce ƙwarai da gaske. Ya ce na sai gidan miliyan 50 kuma zauna cikin gidan kana yahe maka shi. Allah ya baka makwacin nagartacce malam, ba karamar sa'a bace. Eh, a hito ku hito su bahin ka sa akwai wata fira mai daɗi ta in a hito su bahin, musamman in akwai makaranta a masallacin, akwai daɗi gare ta malam. An fito su bahin, wannan ya fito, wannan ya fito, a zo a zauna ana tattaunawa. Wannan abu ba karama, amma in aka daga da in ja mu tsage wanda su sallama wata ja su, in kai magana ya ce maka wai a daidaita da Allah ya rawa asiri. Ba na ce wai ai an ta ba sallar su bayan ba suna yi, akwai wanda wasa ya ce a daidaita ne. Allah ya rufa asiri. Malace idza kunta fi ni'matin far'aha, in ka zama to cikin ni'ima to ka kiyaye ta, ka yi tattalinta. Yace fa inna dhunuba, kun ga sabon Allah, tuzilu ni'am, yana gusar da ni'imar da Allah ya mutun. Sai ce wa hutha bi ta'ati rabbil ibad, ka dabibiye wannan ni'imar, kai mata dabibiya da da'a wa ubangijin bayu. Ya zamanto ya zaka ka tabbatar da ita shine ka zamanto mai da'a wa Allah, sai ka daure wannan ni'imar, ka kewaye ta, ka shamake ta. Yin da'a da Allah yana sanya ni'imar ta zaunu. Sai ce farabbul ibadi, kun ga ubangijin bayi, sari'un niqam, mai gaggawan ukuba ne. In kai masa, in ka ce kul, sai ya ce ca, kana yi Allah zai maka. Sai ya ce wa iyyaka wadh-dhulmu mahma istata'at, ka kiyaye yin zalunci a gurgurdan iko, kai iyayenka kaga kaka zalunci kowa a rayuwa. Kai duk yadda za a yi kaka damu da duk wanda zai zalunce ka ya tai, amma kai kan kakka yarda ka zalunci wani wallahi. Eh, ya ce wa iyyaka wadh-dhulmu mahma istata'at, kakka kuskura kai zalunci, ka kiyaye gurgurdan iko, ka kakka rabu da zalunci, saboda na cikin mutanen da Allah yake karɓar addu'a wanda aka zalunta. Eh, kakka yarda ka zalunci wani, amma wanda ya zalunce ka ma ya heme ka wuce wurin. Ita rayuwar tana da faɗi. Eh, ba a son mutum da riƙewa, kai yahi a huce kawai. Malai ke cewa fa zulmul ibadi, kaga zaluntar bayin Allah, ka zalunci bayin Allah, shadidul wahab, hukubar tayi tsananin muni. Azabar su da Allah yake masu zaluntar bayinsa, to hukubar mummuna ce, hukubar bata kalluwa. Duk wanda ya zalunci bayin Allah, to Allah baya barin sa haka. Kuma wallahi ku tsaya ku dibi rayuwar nan da kyau. Don ga ce maka wani azzalimi ne, to kalli ƙarshen al'amarinsa. Mutanen Annabi Lutu da suka yi zalunci, babban zalunci ka zalunci Allah subhanahu wataala, ka hada Allah da wani, ba mafi zalunci a duniya da ya kai hada Allah subhanahu wataala. Duk duniya ba zalunci kamar mutum ya shirka wa Allah. Yanzu ko kun san shirka da Allah Ta zamanto sai wanda Allah ya tsare kawai baya yi. Mutane duk su san mushrikai, kana ganin mutum masha Allah da geme da dagigge wando, ba ka gane mushriki ne sai wata jarraba ta same sa, sai ka ce ai ana neman taimako. Allah ya sauwake. Wallahi kaga mutane sun rabu da Allah, babu tauhidi a cikin zukatan mutane. Kaga mutum yana ce ai an yi masa ije aka yi masa, da kaji mutum ya fara an yi mai ije, to ya rabu da Allah subhanahu wataala. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya sanya mu a ciki. Sai yake cewa fa zulmul ibadi shadidul wakham, zalintar bayin Allah hukubar sa mai muni ce, mai tsanani ce, tayi muni ba ta kalluwa. Da aka so mutanen Annabi Lut suka zalunci, suka yi zalunci, sai Allah ya azabtar da su. Da Allah ya azabtar da su, wurin da aka azabtar da su sai ya ƙara albarka ma. Shi hatta wurin ma yana tasiri fa, inda aka yi zaluncin to sai Allah ya cire masa albarka. Da mutanen Annabi Salih a Saudiya, Annabi Salih balarabe ne, da Allah ya musu hukubar, amma Allah ta fatilka masakinun lam tuskan min ba'dihim, ji Allah fa fatilka masakinuhum lam tuskan. Allah ce ga gidaje su can kuna gani har yanzu babu wanda ya zauna ciki, ba su zaunuwa saboda mummunan wannan abun, wannan dahin da suka bari a wannan wurin. Saboda Allah yayi nashi wa'azin. Yace safir bi qalbika, kai dan uwa mai karatu, kai bulaguro da zuciyarka. In baka iya tashi ka biya kuɗin jirgi ko mota ka tafi ka gano wurin, to mala ya ce safir bi qalbika bainal wara, ka tafi da zuciyarka, kai bulaguro cikin zuciyarka tsakanin bayin Allah, kana gani kaga wannan dawa ne su ne sama yanzu sun komo kasa, su wane su ne kaza. Ka duba ka ga irin waɗannan darussan a rayuwa suna da girman gaske. Wani taron wani ke bani labarin wani abun mamaki, ya ce wani gwamna a cikin gwamnonin Nijar da aka taɓa yi zamanin lokacin shugaban an jima, ina jin lokacin Tanja ne, ya ce da aka ida, da suka ida kusan ya jima a gwamna malam ba lokacin fa suke ziniya tana tafiya duk inda zai tahi dole sai garda gaba garda baya gard, motoci gaba da baya, sai an abun nan kinsa, abinci gidansa kawai amfuluwa ake basa. Sai gashi ya ce wallahi da isan ya gansa yana jiran taxi ta wuce ya ketara wajen teburin mai shayi. Eh, ina ruwan Allah? Ba ruwan Allah, ba ruwan Allah, ba ruwan Allah wallahi. Wani gwamna cikin gwamnatin Najeriya taba da yayin mulkin ya sauka, ya tarwata waƙa ya baiwa Abin Ala ya rera ta. Baba ina za ka ne mulki an yi an gama. Eh, gwamna ne gashi abubuwa sai faɗi duk abin da ya faru da shi, kuma da gaske ne haka ne. To irin wannan wa'azi ka kalla wanda su ne jiya, yanzu kuka ga mutane ke ɗaure mutane ba a bayan su ake ɗaurewa, ƙasar ta gagare su zama. Masu cewa su ne suke yi kaza, kuma sai aka waye gari yanzu gashi ƙasar wasu zauna ce ta gagare su. Ina ruwan Allah? Yau wannan wa'azi ne Allah yake yi, Allah yake wa'azinsa. Sai yake cewa safir bi qalbika bainal wara, kai bulagurun a zuciyarka tsakanin bayin Allah. Litabsir asara man qad zalim, kaga gurabu duk wanda suka yi zalunci, duk wanda ya zalunci. Sai ga mutun ya tara kuɗi ta hanyar haramun, ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, sai ya gama tarawa tab, sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya da sai a kasa gano miye. Yau shina Maroc, gobe shina Tunisia, ya dawo ya ta Egypt, ya komo ya ta Egypt. Haka yake ta yawo, an ta France an dawo, an ta Iran, sai a tattahiya ana dawowa. Wa'annan kuɗin da aka tara ta zalunci sai sun tafi. Eh, ya ce to ka je ka ga irin gurabun zalunci, irin abin da wasu zalunci suka bari na gurabu. Sai ce fatilka masakinuhum ba'dahum shuhudun alaihim wala tattahim. Wa'ancan gidajen su ne, gidajen su ne baya gare su suka shuɗe, suna masu shaida a kansu. In ka zo zaka ga tabbas cewa an yi kuma an tashi. Yanzu ka ɗauka misali, ɗauki nan gubernora, gwamna nawa aka suka zo suka zauna, ba sa ƙilguwa. Ba sa ƙilguwa, ba sa ƙilguwa. Gwamnoni da dama, ko ne rejim ya zo da nashi mutanen, yanzu suna ina? Sauran suna yanzu wannan gaga shi ma ka ce ka taɓa yin gwamna ya karanta da Allah dan da ko ne, billahi lasi laya ta jiki Allah ya hana mai.
Addini ne ba a zance. Ba a zance. Daman ka san ni abin da ke bani mamaki kai malam da mutanen mu na Niger. Ɗan uwa ɗan albarka, sai ga mutum bai damuwa da Allah, ɗan barikin a da sai ga sai mutum ya zo retar sai ga kashi carbi ya kuma wai shi ma yanzu ya tuba. Na yau shafa karuwa ta tuba daga karoci bayan babu kiliyan. Ina amfanin tuba? Ina amfanin tubar? Allah ya rufa mana asiri. Yace shuhudun alaihim, suna masu shaida akan su, wala tattahim, ba ta kakka abun nan, ba ta tugumar su, ba a yi da su. Yace wa ma kana shay'un alaihim adar, ba wani abu mafi cutuwa a gare su min zulmi, fiye da zalunci. Yanzu ka dibi irin Suriya da aka haɓar da gwamnatin Bashar al-Assad. Naga wani mutum da aka wano a cikin, ina jin ko Al Jazeera ko Al Arabiya ne, kusan shekara 40 cikin gidan kwasu. Shekara 40 a gidan kwasu, malam. Kai ka san wannan akwai zalunci. Naga wata mata da aka sanya tana da shekara 19 aka kai ta gidan kwasu, ko 23 ne, a gidan kwasu sai da ta haihuwa guda uku. Wannan ba zalunci ba ne? To ko ba can ba, ko nan muna da su mutane da dama wanda an zo an jibge su ba abin da suka yi wallahi. Eh, akwai wanda kawai faɗa ne ake yi, faɗa ne kawai ake yi, da zawuwa kawai sai aka biya da shi, shi ma nan gare suna nan kuma a shi. Kai yanzu wanda ka liƙe shekara 40, shekara 40, shekara 40, malam, ba kwana 40 ba ne, shekara 40 ya rabu da duk danginsa. Kai yanzu in Allah ya tsada ka gabansa ka ce ma Allah ne ka hana musace musa ce musa ce wata mata ta daure, ba fa mutum ba, dabba, ta hana ta tafiya neman abinci kuma ta bata ba har ta mutu. Allah yayi wuta da wata ta yi wannan abun, balantana kai zaka zo ka tsare bawan Allah. Kamar na taba ji shi ma wani gidan kwaso, wani mutum shi ma kusan shekara 60 ya gidan kwaso, malam, shekara 60. Wani sarki ne ya daure sadda yana shirye-shiryen an ganci ne ma, ko da velos ya zo zai wucewa, ashe an tattare hanya ba a biyawa, kawai sai ta a like shi. Ka san manyan nan suna saman kujera lokaci da su rufewa yake yi, ba sa gane komi. Malam, kawai an gancin da ba a yi ba, aka je aka like kusan shekara 60. Bayan mutuwar sarkin aka fito da shi, sai ce ina shi a maida shi ma, yace shi yanzu bai san kowa, wa ya sani, wa ya san sa, yace hisabi sai gaban Allah. Ki ka san wannan abun yayi muni. To wanda suka yi abun nan ba abu mafi tsanani aka suka kamar zalunci. Adar zalunci mafi munin rashin lafiya ne. Yace wa huwa allazi qad qasam, kuma shi wannan zalunci shine wanda ya karya su. Zalunci yana karya mutane. Duk wata gwamnati da ta ga tana zalunci, wallahi ba ta kai labari. Duk wanda kaga yana zalunci baya kai labari. Kuma yanzu zalunci fa baka kai tsammanin sai masu mulki kada yake yi ko? To zalunci ana ta yi. Yanzu kaɗan ne a ma'aikacin nan gwamnati inda ba a zalunci. Abinda zai baka mamaki, har gidan shari'a ana zalunci. Yanzu da zaka zo ka tambaya a ka'ida nawa ake nationality a gwamnatance, nawa ake yin ta, nawa ake yin ta kuma a zahiri. Ka je commissariat, a ka'ida nawa ake yin carte d'identité, nawa ake amsa da hannun mutane. Wannan ba zalunci bane? A wannan ba kuma su ne fa in wani abu ya faru zaka zo gun su ka kai ƙara kuma su kaga sai da mu kai ƙara su wajen wa? Wajen Allah subhanahu wataala. Wannan zalunci ne. A ka'ida nationality duk bata wuce tambarci ba ake dorawa, sai ga signature a doke ka albashi shaki 25 an biya ka kadir AN ko AD ko A3, kana da salaire sal ana biyan ka albashi, amma mutun ya zo ka sa mai hannu a takarda ya gagara. Ka ci kai zalunci, ka ci amanar ɗan ƙasa. Wallahi sai Allah ya saka musu. Allah bai bari ka haka nan wallahi. Shi yasa kaga Allah ta tajarraba su, an yi kattan tumbuna kuma babu lahiya. Allah ya ruhu asiri. Malaka to gashi nan shi zalunci shi wa qad qasam shi ke kariya su. Sai ta fakam taraku min jinanin wa min qusurin wa ukhra alaihim atam. Yace mutun nawa ne suka bar, ga sunan diyawa, ai kathirun diyawa, taraku min jinanin, sun bar gonaki, wa min qusur, da kuma watan fale fale kin su na sarauta na mulki. Malace da yawan su sun bar Waton gonakin da suka mallaka da kuma kujerunsu da suke mulki a kai. Malace ukhra alaihim atam, kuma wannan abin ya bibiye su a rayuwa. An tahi an bari. Da daga cikin wani abu da ma'aikacin nan gwamnati suke na zalunci, ko ba muna faɗa ba ne dan aibatawa, sai dan a gyara. Abin yana bani haushi ƙwarai da gaske. Shine a ɗauki motar service a baka, kaga ana ɗauko cawa da ita ko diya. Motar service an ɗauke ta ne dan kai jigilar aikin kawai, buƙatar aikin ka je, amma kuma sai ga an ɗauko, sai kaga an saka mata cawa da kara. Wannan zalunci ne. Ba roma da noman ka ba kai, amfanin kanka ne da kanka. Aikin mota kuma ta aiki ce ta ƙasa, al'umma ce. Allah ya ƙasar nan ba akwai jidalewa. Shi yasa kawai ba abun da ya kai kamar mutum ya kiyaye zalunci. Kaka zalunci kowa, amma kuma kaka damu da duk wanda ya zalunce ka a rayuwa. Allah yake cewa kam taraku min jannatin wa uyun, da yawa sun bar gonaki da kuma marmari da gidaje da duk abubuwa an bari, amma kazalika wa awrathnaha qauman akharin, sai Allah ya madar da su. Shi yasa wani baki yake cewa, ya kai dan uwa shugaba, ka sani, ya ce kujerar mulki kujera ce ta aski, da ka san ka zo wajen mai aski ne, wannan ya hau ne ya sauka, ai masa askin sa a kare. Duk dadewa ne sai an kare askin ko to kuma wallahi sai ka sauka, kuma wani zai hauta. Haka ne rayuwar, kuma shi ma bai dawwama, ba wanda yake dawwama. Sifar dawwama ta Allah ce, shi Allah shi ne dawwaman me har abada. Amma duk wani shugaba a duniya to yana yi ne ya tafi. Kawai ka taba ne ka tafi. Akwai wasu kalamai da shugaban kasa na yanzu yayi sun birga duk mai imani, ce wannan kujera ce ta a zo a wuce. Za mu iya abin da za mu iya yi ne, kuma ba komai za a iya yi ba. A yin komai ba, abin da ƴan ƙasa ba su gano ba shi ne ba wanda ya sai maka komai sai Allah. Babanka da ya haike bai maka komai a rayuwa ba, komai ba zai yi maka. Mamarka ba ta yi maka komai ba, komai za ta yi maka ba. A yi maka komai a duniya sai Allah. Daga su ma shugaban ne ba abin da suka yi sai abin da ya kamata, abin da suka yi sun yi ne kawai wasu so su yi, da haka ake yi a rayuwa. Malai ke cewa salubil jahimi wafatan na'im, sun tsumbula cikin wutar jahima saboda zalunci, kuma sannan wafatan na'im, daɗin da aka ji a duniya ya ƙare. Wa kana alladhina lahum kal hulm, abin da suka samu na rayuwa ya zan kamar mafalki. Duk abin da aka tara lokacin abin da ake sama kamar mafalki, abin ya kuma kamar mafalki, kamar mutum ne yake kwana kai mafarkin ga kanan kaji ka ta labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, kuma sai Allah ga shi tashi zuwa sallar subahin. Duk abin ke ya kare, mafalki ne kawai, ba gaske ba ne. Duk abin da ake wa duniyar kawai mafalki ne wa, duka gaba ɗaya wallahi mafalki ne. Duk abin da kake ganin ka samu wallahi a mafalki ne. Ka san tashi zaka falka, yaushe zaka falka? Lokacin kaga cikin kabari. Allah ya samu wani lafiya. Kuma ne ya kamata mu kwana ko malam Abba, lokaci ya riga yayi. Abin da kusan adda'u wadda wa ake ne, malam Allah ya gafarta masa, yayi ƙoƙari wajen abin nan, kuma haka littafansa suke. Duk in zaka karanta littafin Ibn al-Qayyim wallahi zaka karu. Kusan yana daga cikin abin da ni suna ga cikin abin da suke kusa garin ko da yaushe. Littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana sa mutun ya waye a duniya, kai hatta yadda ake neman kuɗi fa Ibn al-Qayyim ya bayani har matakai na neman kuɗi da kuma matakan soyayya, sai da littafi su kutum ya sanya masa suna Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqin. Littafi ne na soyayya, sunan shi Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, lambun masoya da kuma hutun wurin hutawa. To baba, to Allah ya sanya albarka, Allah ya aure da gaurayenmu da mata nagartattu, kuma Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya tayyiba. Ubangiji ya gafarta mana bayan kwatacin mu na alkhairi. Duk abin da muke jima tsoro a rayuwa Allah ya kare mu. Dukkanin alkhairin da Allah yake sada bayan sa Allah ya sada mu, sharri kuma Allah ya kare mu. Muna ƙara tawassali da sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka kare mu daga yin sabonka ya Allah. Komai Allah ka ba mu ikon tuba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.